الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Majalisi kenan na 13 na fara karanta wannan littafi na Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
13.
Za mu tashi alfaslu Thani, iqra.
Baitin ku na Baitin ku na waye kai.
Na'am. Waye kai? An kai an saba da jin bita ai. Waye kai, waye kamanka? Waye san asali ya naka? Waye samu yabo irinka? Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka mai gaba. Eh. Allah musulun. To bismillah malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
الفصل الثاني.
Fasali na biyu, ko kuma ka ce rarrabewa na biyu.
في وصفه تعالى بالشهادة وما يتعلق بها من الثناء والكرامة.
Nan zai yi magana inda Allah ta'ala ya sifata annabin shi sallallahu alaihi wasallam bishahada, yanda ya raba shi da jingina shi da kalmar shahada, ma'ana kalmar shahada mutum ba za ta cika ba sai haɗa da annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan abu ne wanda ke rataye da athana, yabo da kuma karamci da Allah ya yi mai alaihi salatu Wassalam.
Na'am. والسلام. قال الله تعالى:
Allah Maɗaukaki ya ce:
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. الآية.
Wannan ita ce ma'anar abin da yake nufi bi shahada.
Na'am.
Ma'ana mai zamanto mai shaidawa.
Na'am.
Ya kai wannan annabi, kaga bai ce ya Muhammad ba.
Na'am.
Ce ya ayyuhan nabi. Ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan, mun aiko ka mai zamantowa shaida. An gane ko?
Na'am.
Kai mai ba da shaida ne, liyakun rasula shaidan alaikum wa takunu shuhada'a ala nas.
شهيدا على الناس.
An gane? Mun aiko ka a matsayin mai kafa shaida, eh ni shaida ne, na iya muku da saƙon Allah.
Na'am.
Ka ji fa? Wa mubashiran, mai ba da bishara game da samun gidan rahama Allah ka ba mu. Sura 33 aya ta 45. Na'am.
جمع الله تعالى له في هذه الآية ضروبا من رتب الأثرة.
Allah ta'ala ya tara mai a cikin ita wannan aya duruban, in ka ce durub shine darb, kamar ka ce sunufan ko anwa'an ko alwanan, dangi-dangi, nau'uka nau'uka na rutabil athara, darajoji na ainihin wato al'athara. Abin da ke ce wato ainihin al'athara shine ainihin wato a keɓance wani da wata darajar da wani ba shi da ita. Shine al'athara.
Na'am.
Ai ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim, shine ka keɓe wani da wata buƙata ko da dai kana da buƙata. To sai Allah ta'ala ya keɓe annabi sallallahu alaihi wasallam wato da athara. To wannan aya ta ƙunshi wancanan ka nau'i na wato yani annahu ikhtassa bi dhurubin min rutabil athara. Na'am.
وجملة أوصاف من المدحة.
Kuma ayar ta tattaro jumla adadi na sifofi na almidha. Midha shine yabo, ai almadahu kenan. Ai na'am.
فجعله شاهدا على أمته لنفسه بإبلاغهم الرسالة.
Kaga da farko dai Allah ya maida annabin sallallahu alaihi wasallam ya zamanto mai kafa shaida ga al'umma shi cewa shi a karan kanshi ɗin nan ya iyar musu da manzanci.
نعم. وهي من خصائصه صلى الله عليه وسلم.
Kuma wannan yana daga cikin abin da Allah ya keɓe shi da shi. Ba duk annabawa Allah ya ba su wannan. Min khasa'isi. Na'am.
نعم. ومبشرا لأهل طاعته.
Kuma ya nuna maka cewa shi mai bishara ne ga duk masu da'a gare shi. In kai da'a kana da bishara. Aina.
ونذيرا لأهل معصيته.
Kuma mai gargaɗi game da narko ga mazuwa saba mai. Ga gaskiyar annabi mutum ya kauce mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam mubashiran ne kuma wa nadhira. Na'am.
وداعيا إلى توحيده وعبادته.
Kuma ya nuna mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mai kira ne zuwa ga bautar Allah da kuma kaɗaita shi. Na'am.
وسراجا منيرا يهتدى به للحق.
Kuma a matsayin siraj, fitila mai tsananin haskar gaske. Ai kaja ce sirajan wahaja, rana kenan.
نعم.
An gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam hasken ya fi rana wanda ke haskakawa, yuhtada bihi, wanda da shi ake yin riko, lil haqqi, zuwa ga riko da gaskiya. Duk wannan aya ta ƙunshi haka. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'in Allah bi idni sirajan munira. Duk cikin aya ya faɗa ne a takaicen.
نعم.
Na'am.
حدثنا الشيخ أبو محمد بن عتاب حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد حدثنا أبو الحسن القابسي حدثنا أبو زيد المروزي حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف حدثنا البخاري حدثنا محمد بن سنان حدثنا فليح حدثنا هلال عن عطاء بن يسار قال: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص فقلت: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
قال
Eh, barakallahu fik. Haddathana Sheikh Abu Muhammad ko Ibn Attab. Ibn Attab suna ne na ainihin ɗaya daga cikin malamai cikin malaman Qurtuba.
نعم.
Qurtuba kuma Andalus. Asalin Andalus daga Vandalus, daga Vandals da suka taho bayan wucewar ƙabilar Gothics daga yankin Portugal. Saboda haka da Abdurrahman ad-Dakhili ya zauna a wurin, sai ya wahada mamlaka ta Andalus. Sai ya haɗa tsakanin kudancin Faransa da Ispaniya, Spain kenan, da Portugal. An gane ko? Wanda shine ake kira wato masarauta a wannan lokacin. The Iberian Peninsula kenan. An fahimta?
نعم.
Nan ne aka yada ilimi da karantarwa da faɗakarwa sama da shekara 800.
نعم.
800. In kana jin Andalus. Nan ne aka irin su Abul Walid al-Baji, al-Imam al-Qurtubi mai tafsiri, al-Imam al-Gharnati. Nan ne masarautan al-Mu'tamad ibn Abbad, wannan abin bakin ciki yayi abin da ake cewa wato dan malam kaki halin malam, wai rago da igiyar menene ne. Ba daɗi abin da ya faru bayan sun sauka daga abin da manya suka yi, sai da ya koma ya haɗa alaƙa da wani kafiri ana kiransa Alfonso. Hazara ta kai musulmi da suka saki Allah, Allah ya doka musu ƙasƙanci. Alfonso ya ce masallacin da kuke sallah ka bani shi, a ciki matata za ta haihu.
لا إله لا إله.
Kuma kafiri ne fa? Kuma abin da almutamad yake nan. Shi yasa ya ce limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi islamun wa imanu, in ji Abul Baqa'ir Randi. Andalus da kake ji, ai kana buƙatar ka je ka ga wannan wuri ko dan tarihi, abu ne muhimmi. To shi wannan malami al-Andalusi ne kuma al-Qurtubi ko al-Qurtubi wanda suke kira Cordova a yau. Araftum? To yana cikin isnadi. Shi kuma ce haddathana Abul Qasim Hatim ibn Muhammadin. Shi Hatim shine ainihin al-ma'ruf ana kiransa al-Atrabulsi. At-Tarabulsi wato mutumin Trablus. Kace Trablus ko kace Tripoli ta Libya, amma yanki ne mai faɗin dan yawanci mutanen Maghrib, Maghrib al-Arabi kenan. Tunda shi mawallafin littafin ai Maghribi ne ai.
نعم.
Al-Qadi Iyad, Allah ya rahamshe shi.
آمين.
Sannan kuma ya ce haddathana Abul Hasan Al-Qabisi. Al-Qabisi wato shine Al-Hafiz Ali ibn Muhammad ibn Khalaf Al-Ma'afiri Al-Qarawi, amma an kira shi Al-Qabisi ne. Yace li anna ammahu kana yashuddu amamatan, yana yin rawani irin rawanin mutanen birnin Qabis, sai aka ce Al-Qabisi.
نعم.
A ƙa'idar nasaba, mutum ya zauna cikin al'umma sai a danganta shi zuwa gare su. Idan ka zauna cikin masu sana'ar sabulu sai ce da kai asabuni. Ka gane? In ka zauna cikin masu sai da sace da kai albasali, dan suna sai da albasa, nasaba ce. In ka zauna cikin jama'a ka zama ɗan gari, Shikenan sai danganta. Ka zauna cikin mu sai mu ce da kai alkundilawi, tunda ka zama nawa misali.
Na'am.
Da fata wani ana kiransa mai nasaba. Alfagawi. Ina kenan?
Mutumin Mutumin Kano.
Alkanawi. Azzakzaki.
Mutumin Zaria.
Na asalin ko?
Ba da wancan.
Yawwa. In ka ce ainihin albarnawi.
Mutumin Borno.
Na'am.
Mutumin Borno.
Alkashikawi. Ka ce ko?
Ka ce.
Nasaba ce misali. Da fata an gane ko?
Na'am.
To shine yake cewa حدثنا أبو الحسن القابسي حدثنا أبو زيد المروزي. مروز daga ainihin Marwa kenan. عرفتم؟
حرب.
حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف حدثنا البخاري حدثنا محمد بن سنان حدثنا فليح. Cikin isnad Imam al-Bukhari kenan. Shi Fulaihu wato shine Ibn Sulaiman al-Adawi wanda yake maula ne nasu. Yace haddathana Hilal an Ata ibn Yasar an Zuhri qala, sai ce laqitu Abdullah ibn Amr ibn al-As. Laqitu kama kace na gamu da Abdullah ibn al-As. Fa qultu, sai nace da shi akhbirni an sifati Rasulullah. Ko kun ga manzon Allah, da Allah ba ni labarin sifar shi. Yaya annabi yake? Ba ni sifar shi.
قال أجل والله.
Qala sai ce ajal. Ai ta zo gidan sauƙi, zaka ji kuwa.
والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن.
Na rantse maka da Allah, an sifata annabi cikin Attaura, littafin da aka ba Annabi Musa, da irin sifofin da aka faɗe shi cikin Qur'ani.
Na'am.
Attaura ya zo. Canzawa suka yi. Saboda suna tsammanin annabin da zai zo a ƙarshen zamani bai Yahudi ne. Har suke makafaran Madina cewa wani annabi zai bayyana. Nu'minu bihi linuqatilakum. Dan mu yake ku. Da ya bayyana ashe ba suka ce ba shi ba ne. Innahu laysa bi huwa. Hasadan min indi Anfusihim.
أنفسهم.
Na'am.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين.
Yana son ya gaya maka wasu daga cikin abin da ya zo a cikin asalin Attaura kenan. Kaga ya yi jibi da abin da ya zo a Ƙur'ani. Ai abin da ya ba su labari kenan.
Na'am.
An gane? Cewa ya kai wannan annabi, inna arsalnaka, mu mun aiko ka, shahidin, a matsayin mai kafa shaida kan lalle an aika din, wa mubashiran, mai yin bishara, wa nadhiran, mai gargaɗi ga barin shiga wuta, wa hirzan, kuma kandagarki, kuma badala, kuma kariya, kuma ainihin tsaro, shine hirz. Araftum?
Na'am.
Lil ummiyin, ga ummiyawa.
Na'am.
Da ya ce hirzan ɗin nan, ai ya sauke lamba ko? Naka mai ce?
بالمهملة المكسورة.
Yawa, an yi karatu da muhumala kasararra.
فالراء الساكنة.
Mece ce muhumala? Duk bakin da ɗan uwan shi na da ɗigo. Baki ne iri biyu, amma ɗaya ana sa mai ɗigo, ɗaya ba shi da ɗigo. To mara isa ce da shi muhumala. Yanzu misali da ha'un, da jimun, da kha'un, duk in ka cire ƙahon, ka cire musu ɗigo, me za ka kira su?
Duk iri ɗaya.
Ha ha ha. Amma idan ɗaya ka sa ɗigo a ƙasa, ta zama me?
Ji.
Ɗayan a sama ne fa. To masu ɗigon ana kiransu mu'ujama. Mara ɗigo muhmala, empty mara ɗigo. Shine ake cewa goro ko haƙe ƙasassa ko hame ruwa. Araftun?
Mm.
To sukan yi wannan saboda su fayyace maka ga yanda al'amarin yake fa daki daki.
Na'am.
Wa hirzan ay hifzan lil ummiyina, ga lummiyawa. Lummiyawa su ne larabawan da ko rubutu ba su iya ba. Araftun? Yawwa. To sai ya ce ai mun samu wannan sifa a Taura an faɗa, kuma ya yi jibi da abin da ya zo cikin Ƙur'ani. Kenan sifar shi ba Ƙur'ani ba ne kaɗai, har ma cikin Attaura, amma sun sani shi suka shafe saboda son zuciya.
Na'am.
Ya ci gaba da cewa a cikin Attaura an ce da shi ne
أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق.
A cikin Attaura fa, anta abdi, kai bawana ne ya Rasulullah, tun kafin ya zo. Saboda annabawan da suka zo suna ba da labarin masu zuwa bayansu.
Kai ma ka san ai ba mai yiwuwa ba ne. A ce Allah ya aiko annabin ƙarshen zamani, ƙarshe gaba ɗaya, a ce ba a yi bisharansa a littattafan da suka sha ba. Ghair ma'qul. To sai dai sai a murɗe a canza saboda son zuciya. A ciki aka ce anta abdi, kai bawana ne, wa rasuli, manzona ne, in ka so ka ce jakada na ne kai. Sammaitukal mutawakkila, na sa maka suna al-mutawakkil. To kaga wannan ai bai zuwa Qur'ani ba.
Na'am.
Wannan lafazi ya ce a abin da kai ka tambaye ni a cikin at-Taura ma ka ji sifofin shi kuma ya corresponding da abin da ke cikin Qur'ani.
Na'am.
Dan ka san abin ɗaya ne, sai dai idan mutum ya ki. Allah ce na kira ka da suna al-mutawakkil. Ah, to ai shine ma'anar Paracletus ai. Da Larabci Barqalid, Paracletus. An gane ko? Wanda ake kira ainihin wai the Holy Spirit.
Na'am.
A cikin Bible, a cikin Matthew, Paracletus, Barqalid, ka samu littafin ɗan mai saje mai suna A San Gaskiya da Ɓata. Ku ƙarasa mana. Ku san littafin ba?
Mm.
Akan hujja.
Na'am.
Ya daɗe da rubuta littafin. Da an ce Kirista ne ya gane gaskiya ya karɓa mana littafin. Yana cikin littafin da suka taimaka mana wajen sanin part of comparative religion, wanda muhimmi ne ƙwarai da gaske wajen fito da hujjoji. Tayyib. Yace na kira ka da suna mutawakkil. Laysa bi fadhin wala ghalidhin, ay walau kunta fadhan ghalidhan. To kaga shi ma wannan ai ya zo a cikin Qur'ani. Ko ba gane ba ne?
Ya zo.
Cewa kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai baka kasance fadh ba. Al-fadhu shine ainihin mai mugun hali. Fadh kenan. Mai mugun hali. Ƙarya a wurin shi ba komai ba ne. Ya saba alƙawari ba komai ba ne. A bashi amana ya ci. A bashi ajiye kuɗi ya yi mirsisi ya ce ba a bashi ba. Shine alfadh. To a cikin Attaura Allah ya ce kai ba fadh ba ne. Sai Qur'ani ya sake maimaita walau kunta fadhan ghalizan. Ya manzo, da ka zama fadh ghalizan, mai yawan fishi, da duk sun dare sun barka. To ya ce waɗannan sifofin suna nan, na fata an gane ko? Na'am. Wala sakhabin, ba mai yawan kwakwazo ba ne a cikin kasuwanni. Cika kasuwa ana ta ainihin hayaniya. Kai ya ne ga wannan kayan babu irin shi, wallahi wannan kayan an taya so 10, kuma ƙarya ne fa. La, akwai waɗanda suke da ƙarya suke tallata kayansu.
Na'am.
Kofin nan nawa ne? Eto, in gaya ma gaskiya ko a yi ciniki, to zai ƙarya kenan. Inda gaske ne sai ka ci a yi ciniki, a to ai wasu in ba a yi haka ba, in ba a yi haka ba me? To har wannan ya zama jiki ma garin gaba. Sai ce da ke to don saboda kai ne, kowa ma don saboda kai ne. To kaga wato wani irin marketing strategy ne mai cike da rashin gaskiya. Shari'a cewa ta eh wannan kofin na sai shi ₦5,000 ne. Ni kuma in kana so ka saya ₦6,000.
Shikenan.
Menene markup ɗina?
1,000.
1,000. Menene ainihin me ake cewa ne CP, cost price? 10,000. Menene SP, selling price? Gashi. Markup kaza. It's okay. Amma sai ka ce to in gaya ma gaskiya? Ko in gaya ma ƙarya, abin da yake faɗa kenan. Because tunda ka ce in gaya ma kaza, in the alternative ko ƙarya, to sai waske shi a abin da ake yi kenan. Kuma babu kyau ko mutum ya dinga kwakwazo ko ya dinga kaɗa ma kayan shi ƙararrawa, ci babu irin wannan kayan duk garin nan. Kun wani abu ya taso ka ga mutum yana hayaniya, to annabi ba sahab ba ne. Shi yasa ya yabe shi ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
Khuluqin azim.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
ولا يدفع بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر.
Ya Allah.
ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء.
Waye ke ba da wannan labarin ne? Mai ba da wannan labari shine wa?
عبد الله بن عمرو بن العاص.
Madalla. Yace abin da muka samu a cikin Attaura kenan wanda ke da jibi da abin da ke cikin Qur'ani.
Cewa ai wannan annabin da zai za ƙarshen zamani, daga cikin sifar shi wala yadfa'u bis-sayyi'ati sayyi'ata. Shi baya yin karta sankar. Inda kai ba daidai ba, zaman ka ba daidai ba. Tit for tat is a good game, kamar da suke faɗi. La. Za a jefe shi da dutse ya mulmulo nakiya ta amarya ya baka. Ka hana shi ya baka. Akwai lokaci da za ka iya magance wanda ya maka mugunta. Kadara ka je kana yin lauje, kana yankan ciyawa da lauje. Laujen kamalan sai lauye, yana da guda biyu, taimake ne, sai ya hana ka. Kuma wannan ciyawar ita ce za ka je ka yi ka samu ka sayar ka samu abin kaiwa baki. Ya hana ka. Haka ka dawo gida empty, shi kuma ga lauje biyu. Da ciwo ko ba ciwo?
Da ciwo.
Ciwo. Yau da gobe, yau da gobe ta ƙi wasa, shi ma haka sai ta faru da shi. Kai kuma kana da laujen. Da Allah taimake ni. Tsakaninka da Allah in kai ne ya zaka. Na'am? Allah sai da gaske, Allah. Domin in ka tuno tsaye da ya kuntuka maka a baya, ka ce an ƙi.
Na.
To amma mai Allah ya ce, wa ma yulqa illa alladhina sabaru. Amma inda zaka raure sai ka ce, ai wani babu komai, ai ta wuce. Wallahi wannan yafi darasi.
Sosai.
In dai mai hankali ce, kai wani fa ya gama da ni. Sai ku fara wasan dan uya kamar suriki, a fara jin kunyar juna. Amma kai yayi shikenan an wuce wurin. Wannan shi ke mana gaskiya wahala. Ka danne ka karya abin da aka sai kai da gaske. Shi yasa Allah dama ya faɗa. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin, sai ce kuma azim. Allah ka ba mu haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga cikin halinsa kenan, baya saka mugunta da mugunta, walakin sai dai ya afu, yana kau da kai, wa yaghfir, ya ce yana yafi. Afwa da gafara muhimmi ne. Matarka bata taba yi maka kuskure a girki ba, bisa kuskure ka gayyato baki za a ci walima, kana murna, ai ku zo mu je gidana, ba abin da ban bayar ba. Baki suna jiran ka, kana shigar cewa wallahi ban ɗora abinci ba. In ba a kai hankali nesa ba sai a ɓata. To amma kuma in ka kalli a cikin shekarun ku biyar ba taɓa samun haka. To me yasa ba za ka kalli janibi na ɗan adamtaka ba? Ka ci wanci kake damu. To amma ya za ka yi da baƙin ka ba su haƙuri. To kun ji abin da ya faru. To sai dai kuma a lokacin gaya musu me ya faru ka kare mata mutuncinta. Ka ce ai matar banza ce. Kun ga tsayar da ta ne. Kar ka yi haka. Inda hali ma ka ba kanka laifi. Ni ne ban kawo kayan cefa ba don ka tsare mutuncinta. Allah mala. Domin wa ashiruhunna bil ma'rufi aka Allah ce. Ko rayu da su kyakkyawan hali. To irin wannan ya'ani sai mun yi da gaske, Allah ka taimake mu. Sai ka yi mata gafara ka ce wallahi babu komai, tunda ai ba halinki ba ne. Sannan kuma sai ce walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja. Allah fa ba zai karɓi wannan annabin ya karɓi ran shi ba har sai Allah ya miƙar da addinin da ya bauɗe. Shi wannan addini tsakanin annabin Allah Nuh, la annabi Adam da annabi Nuh sun ce shekara 1000 ne, kuma dukkaninsu musulmi ne. Allah daga annabi Adam zuwa annabi Nuh an samu shekara 1000. Kaga 100,000 sau nawa kenan? Kulluhum alal Islam. To daga ba sai shaiɗan ya zo, sai suka sauka daga hanya, sai Allah ya aiko annabi Nuh, shine manzo na farko. Da tafiya ta tafiya sai abin ya buɗe, Allah ya sake aiko annabawa. To shine ya ce Allah ba zai karɓi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hatta yuqima bihi al-millata al-auja. Wannan addini da ya dan bauɗe sai Allah ya miƙar da addinin da shi. To kuma ya rage ga mutane yanzu kaga abin da ke faruwa, a shigo da sabon abu a kirkiro wai da ƙarfi sai an yarda wannan shine addini. In ka ce a'a, ci bai zama ƙari.
Saboda tsabar son zuciya. Ka tinkari mutum, kawo mai idan annabi abu kaza. Eh, bai yi ba, to amma me? Amma me?
Na'am.
To shi yasa idan Allah ya maka arzikin gane ga sunna, kwanta da kowaye. Abinda nake nufi, in dai karkatacce ne yana son ka karkace, ka rabu da shi. To shine yake cewa Allah ba zai karɓi ran shi ba hatta yuqima bihi al-millata al-auja. Al-auja mece ce? Sifa.
Na'am.
Al-milla fa mawsufa. Ko ka ce an-na'at wal man'ut.
منعوت. بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا.
Wa quluban Gulfa. Ka gane ko? Shi wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana maka bayanin abin da suka gani a cikin Attaura kenan. Allah ya gaya wa mutanen farko cewa annabin da zai ƙarshen zamani, Allah zai miƙar da addini da ya bauɗe. Ta ya zai miƙar da shi? Zai karantar da su suke faɗin cewa la ilaha illallah. To kuma ai babu kalma mafi tsada irinta. Babu ita. Amma kuma ba duk mai faɗin ta ba ne zai cire batta. Dan tana da sharuɗa guda bakwai. Ilmun, yaqinun, wa ikhlasun har zuwa ƙarshe. Ka faɗe ta a matsayin kasan haka ne, kuma ka samu yaqini ba shakka. Sannan ka miƙa wuya ta sa igiya ta zarogo ka zuwa ga abin da take nufi. Don't resist it, yani ka sallama. Har zuwa ƙarshe. Na fata an gane ko?
Na'am.
Idan ka ce la ilaha illallah, fassara mai kyau, ba abin bautawa da cancanta. Ina jaddada wannan. Sai Allah. Karka ce da gaskiya, because akwai masu bauta ma ainihin gumaka, iya gaskiya su kenan. Sai mu ce komai gaskiyar ku, amma ba daidai ba ne. A sai ka ce abin bautawa da cancanta. Duk yanda mai gunki ya iya iyawan shi, shi gaskiya shi kenan, to amma bai cancanta ba gunkin ai misali. Da haka fassara la sai ka ce ba abin bautawa da cancanta sai Allah. Wannan ita ce kalmar da za su ke faɗi, kuma wallahi tana da nauyi. A cikin hadisin Bukhari, ran lahira mutum zai zo da diri-diri da lodi-lodi na zunubai, sai wuta kawai. Sai Allah ce da shi, kana da wani abin kirki da zai kuɓutar da gaban shi? Ce, Ubangiji, ina nake da abin kirki? Ya rikice, ya yi giving up, kawai zai je wuta. Sai Allah ce, a indaka inda na hasana, kana da wani abin kirki da kai baka sani ba. Sai a fito mishi da zunguriyar takarda, tana ɗauke da la ilaha illallah. Allah ce, ka faɗe ta a lokaci kaza, har ga Allah abin da kake nufi kenan, na karɓe ta, na rene ta hatta girma. A kawo ayyukan naka na banza ɗin a sa, a kawo kalmar shahada da ana sa sai ta sama da su, sai mizanin shi ya cika. A ce wuce ka ƙetare. Ya Allah.
Allahu akbar.
Za ka mu riƙe wannan kalma da kyau, kada kuma ka yi ta a tsari na 'yan bid'a, kuma kar ka faɗe ta faɗin da ba daidai ba. Kuma cewa la ilaha illallah, wannan ba gaskiya ba ne. Ilallah kamar ya ko la ilaha illallah, wallahi kuma masu faɗa illallah.
Ƙwarai.
It's wrong. La ilaha illallah. Wallahi wata ran a harami ana irin jiran sallah azhar ɗin nan, sai na ji wani bawan Allah malam yana faɗin kalmar shahada a natse, sai na ji zuciyata malam tana wani irin cika da annashuwa saboda natsuwar. Na ce kai, Allah shi san zuciyar shi, amma wannan har ga Allah da gaske yake. Haka ban san gaibi ba, amma inda yake furtawa natsuwar da kwanciyar hankali. Baka zo kana ainihin tsalle-tsalle kan la ilaha sai ka ce ka sha ƙwaya. Addini abin wasa ne? To ai shirme ne ai, sun halakar da jama'a da yawa. Shi sa ka rabu da kowa idan bai halice ka ba, in zai zaka zuwa ga halaka. A duniyan nan kuka haɗu, nan kuma za ku rabu. To Allah ya kyauta.
Amin.
Saboda yani zai karantar da mutane su ce la ilaha illallah. Wa yaftah bihi a'yunan umya. Allah zai buɗe idanu masu makanta bihi da shi. Kamar ya? Kamar yaya? Ana nufi Annabi sallallahu alaihi yana da magani ne shi, ophthalmologist ne misali, zai maganin ciwon ido? Yana da eye clinic ne? Abin ya wuce haka malam. Makanta ga gaskiya ake karɓarta. Shine summun bukumun umyun. Ai gululun ido ba shine gani ba. Gani daban, basira daban. Kuma ya abin da mutum ma zai gan shi, duniya ba ta gani. Lokacin mutuwa halittun da za ka gansu, Allah ka samu ga alkhairi. Ai ba ganin ido ba ne. To shi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo, kun gane ko? Allah da shi zai buɗe idan duna makafi, ma'ana wanda suka makance gabarin ganin gaskiya. A sahabbai da yawa, ai kaga ba akan daidai suke ba. Da Annabi ya zo suka ga gaskiya sai suka yi watsi da shirka din. Ba haka ba ne? Muna karatun sira a Masjidin Sahaba. Ba ku san me ya faru ba game da As'ad ibn Zurara? Mu'az ibn Jabal, Mu'az ibn wani ne? Sa'ad ibn Mu'az da kuma wa?
Usaid ibn
Usaid ibn Hudayr. Mus'ab ya zo yana wa'azi, sai suka ce in kana son kanka da kana son rayuwarka, ka daina faɗin wannan abin da kake faɗa. Da kuma gaskiya ya gaya musu, to idanun akwai makanta ne. Sai ce ina ma ku zauna in gaya muku abin da na taho da shi. In ya muku daidai ku karɓa, in ba ka so in shi shikenan. Wannan shine misali ɗin. Araftum? Saboda haka ya'ani Allah zai buɗe ido, wato idan duna makafi bihi da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa adhanan summan, da kunnuwa da suka kurumce. Kurmantaka a ina ke danganta ta da shi a jiki? Kunne. Bebantaka ina ke kaita? Makanta ina ke kaita? To haka su. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah zai kawar da adhanin summa, kunnuwa da suka kurumce ba sa ji, summun bukumun ɗin nan, to za a cire summun din, gaskiya za ta shiga, za su karɓe ta. Wasu sahabbai sun yi haka. Allah ya ƙara musu yadda.
Amin.
Wa quluban ghulfa, da kuma ainihin zukata da suke da rufi. Qalu qulubuna ghulf bal la'anahum Allah bi kufri. In ka ce gulf shine cover, mu gaskiya ba ma gane gaskiya. To duk Annabi Allah ta'ala zai yaye waɗannan musibu a dalilin aiko shi da Allah ta'ala yayi.
وذكر مثله عن عبد الله بن سلام وكعب بن الأحبار.
Madalla, to wannan labari da kaji an samo irin wannan labarin na sifofin Annabi a littattafan farko daga Abdullahi ibn Salam. Shi Abdullahi ibn Salam wato an ce asalin shi ba Yahudi ne. Sunan shi Ishmawil ibn Salam. To a Madina sai ya zamanto Yahudawa suna cewa ai shugabanmu ne, malaminmu ne. Sai aka tambaye su, Annabi ce da su, me za ku ce idan ya musulunta? Farko sai da ce waye shi? Sai suka ce huwa sayyiduna wa ibnu sayyidina. Ai shugabanmu ne ya Muhammad, kuma dan shugabanninmu ne. Ce me za ku ce inda zai musulunta? Suka ce musulunta, Allah kyashe shi. Sai musulunta. Suka ce ya musulunta? Sai suka ce huwa safihuna wa ibnu safihina. Wawanmu ne dan wawanmu ne. Saboda gaskiya ta zo. Yahudu kenan, tuba babu. To shi yana da labarai da yawa game da tarihin ahlul kitab. To ai dacen daga can yake ai. An gane ko? Allah ya gane da shi. Da shi da Ka'abul Ahbar, su biyun nan sukan ba da labarai wani lokaci daga cikin Isra'iliyat, wani lokaci a karɓa, wani lokaci kuma a aji.
وفي بعض طرقه عن ابن إسحاق.
Haka kuma a cikin wasu hanyoyin wannan kissa wanda aka samu daga Muhammad ibn Ishaq.
ولا صخب في الأسواق.
Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sakhibin ba ne, shine ba mai daga murya a kasuwa ba, wato saboda kwakwazo kamar da muka faɗa a baya. Na'am.
ولا متزين بالفحش.
Baya ado da alfasha. Kamar ya akwai wanda batsa shi a wurin shine ado. Akwai shi yayi zagi shine kawai ya burge. Annabawa sun fi ƙarfin haka. Duk sifofin shi ne. Shi yasa ko ƴaƴanmu yara ƙanana muka ji suna zagi, Allah ya tsare su ya kare su, sun ce a kul ba ku taso a gidan kun ji ana haka ba. In kaga yawanci yara a unguwa suna zage-zage, to ka binciki gidan. Wallahi barewa ce ba ta gudu ɗanta. To sai ku kiyaye wannan amana ce. Aina.
ولا قوال للخنا.
Kuma shi wannan fa annabi alaihi salatu wassalam ba mai ainihin faɗin alƙana alfasha ba ne, duk ɗaya ne, shine alƙana.
أسدده لكل جميل.
Amma alkhana ko alƙana lilkhana.
للخنا.
Shine alfasha kenan. Na'am.
أسدده لكل جميل.
Sai suka ce a cikin Attaura Allah ya ci gaba da gaya mana shi wannan annabin da zaka shi zamani, usaddiduhu, zan datar da shi. Ko da zai wani abu wanda yake ya kauce, tunda annabi na ne na ƙarshen zamani, shine last message, to zan gyara shi, zan miƙa da shi ne usaddiduhu kenan, zuwa ga aikata duk abu mai kyau. To da a ce ka zama mai gyara kanka, da a ce kai gyararren Allah ne, wannan fi?
Gyararren Allah.
Na'am?
Gyararren Allah.
Kai kana ƙoƙari ka gyara kanka. To da ce haka kake, da ce Allah ya gyara a kayan shi kawai, wannan fi maka?
Allah ya gyara.
Yau sai ka tambaya ma? Allah ya riga ya gyara ka, ba ka huta ba?
Ka huta.
Amma nan kana kici-kici ne, ka faɗi, ka shiga dagalo ka faɗi, ya akhi. Shi yasa kullum mutum ya roki Allah, kamar da wani malami ya ce, ya Allah, kai ne ka gyara bayi suka zama salihai, mu ma ka sallaha mu mu zama salihai din. Ai ba sai wa suka yi ba. Shi yasa dan kaga wani ya kauce daga hanya, ba abin kai mai dariya ba. Yanzu kai ɗin nan da kake baka wasa da jam'i sau biyar, ai ba sai wa kai ba. Wani ya san sallan dole ne, amma shaiɗan ya fi tsare kanshi. Wallahi to sai ka ji tsoro kar abin ya kai gare ka. Ta gyara suna shaye-shaye, a'udhu billah. Musiba, fitina. Asali daga shan taba da kuma miyagun abokanai. Yara ku mai da hankali, kar ku taɓa aboci da duk wanda kuka gan shi ya kauce hanya. Ko wasa kuke na ƙwallo, a dan kira sallah ku ce za mu je sallah. Kwaji. Da kun ga manya sun taho sa'annin iyayenku, ku kauce ku ba su hanya. In suna da kaya, baba kawo in kai maka gida. Wannan mun taso mun ga irin wannan tarbiyya. Allah kuwa. Babanka ya ce ba ni 10,000 nan, kuma kana da 20,000. Ka ce baba ga 15,000. Ni ma dan biyar ɗin na da buƙata. Ka ba shi ziyada sama da abin da yake nema. Allah. To ba sai an yi dambe. Dambe iri biyu ne. Akwai dambe inwardly, akwai dambe outwardly. Dambe a waje, kai rigima da fasikanci tsakaninka da laifi. Dambe na ciki yafi kowanne wahala, dambe da zuciya. Allah. Wa amma man khafa maqama rabbi wa naha nafsa anil fa innal jannata menene? To shi yasa suka ce ainihin yakar zuciya ba ƙaramin yaki ba ne. Ci gaba.
Wa ahabu lahu kulla khuluqin karimin.
Kuma zan mishi baiwar, har yanzu fa Allah ne ke ga masa a Taura, wannan annabin zan mishi baiwar kulla khuluqin karim. Kowane irin hali na karamci. Ka duba me Allah ya ce, wa innaka la ala khuluqin Azim.
azim.
Zan mishi baiwan kowane irin hali na kirki. Na'am.
Wa aj'alu sakinata libasahu.
Zan mayar da, in ka ce sakina, natsuwa da dattako, Tufa shi ce. Da kaga fuskar kaga ainihin natsuwa a ma'anarta a mafi cikar yanayi. Na'am.
Wal birra shi'arahu.
Nagarta kuma shine slogan ɗin shi. Mai slogan taken shi? Albir. Menene albir? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma khalas. Allah ce ba za ka samu bir ba nagarta sai abin da kake jin so ka bayar. Manzala ba taɓa ce da shi ina son kaza ya tashi ba sai ya bayar. Ko da iyakan shi kenan. Mawaƙi na cewa idza shi'a anushin lam yan'a an idhan. Har wani ce ko kun san yadda yake ba a tambayi bayar ba, ya za ku tambaye shi?
Na'am.
Ya kuke mai haka? To kaga kowa ya kai kuwa kawo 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 sai ka ji ka gundura. To ma'ana shine albir. Shi yasa Ibnu Umar suka ce yana yawan sadaka da siga. Sai suka ce a kaif, sai ce Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ana uhibbu sukar. Allah ne ya ce ba za ku samu albir ba sai kun bayar da abin da kuke. Ni kuma siga Allah ya sa ina so sa nake. Ashe ɓangaren albir ne abin da ka ji ka fi so ka bayar da shi. Shi ma wannan fage ne na kyakkyawan hali sai an yi dambe da zuci. In dai sahabin annabi zai ce da ɗan uwan shi ga mata na nan guda biyu. Sa'ad ibn Rabi ko? Sa'ad ya gama Abdurrahman bin Auf.
Na'am.
Mata na biyu ne, ka je ka dubi duk wanda taimaka. Nuna ta zan sake ta, ta idda ka aure ta.
Wane mutum?
Duk Madina ba mai dukiya ta zan raba biyu ka kwashe rabi. Saboda kai muhajiri ne, ka bar gidanka da dangi, zan maka haka. Abdurrahman sai ce kai, Allah ya sanya albarka ga dukiyarka, amma ka riƙe dukiyar. Matanka su sha zaman su, dan Allah nuna min ina kasuwa take.
Masha Allah.
Ya shiga kasuwa ya kaya kaya sama da ƙasa, sai ga kuɗi ci kuskus. Sai aure. Ya zo da ƙanshi, annabi ya ce mahayam, menene haka? Ya ce ne aure ya rasu. To tambayar ita ce, wane ne ya fi da taku cikinsu?
Ai, kowa
Shi ne ya sallama matansa ba? Malam, matanka fa? Sannan bai ce a'a wanda tafi maka ka ɗauke ta. Yau ba sai ya darje ba?
Sosai.
Ya ce wallahi, ya ce wallahi na haƙura. Yanzu kai yanzu imani ya kai kana da miliyan 1 ka ce ka raba 500 ka bayar saboda Allah.
Ai babu. Ko sharu ba zai ba.
Na? A ayo za a samu sai ni ban gansu ba ne tuku. Ya ce ina mazan suke ne? Allahu akbar. To waɗannan fa dukkaninsu ɗaliban makaranta ne Muhammadiyya. An gane ko?
Na'am.
To duk sifofin shi ne ake gaya mana, sannan kuma
Wattaqwa damirahu.
Ya salam. Taqwa ita ce lamirin shi. Ai an kare ai. Mece ce taqwa ya jama'a? Taqwa fi'lul ma'mur wa tarkul manhi talaban limardatillah. Yin yi da barin bari dan neman yardan Allah. Taqwa kenan. To ina daga cikin halin shi taqwa, wato lamirin shi ne. Haka ne?
Na'am. Wal hikmata ma'qulahu.
Kuma hikima, ya salam, ita ce ma'aqula ɗin shi. Hankali ya kai Zariya ya dawo. Hikima an tattara cikin bayanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi, saboda wahayi ake ne. An gane ko? Na'am.
Was-sidqa wal wafa'a tabi'atahu.
Gaskiya da kuma abin da ake ce ma alwafa, cika alkawari shine alwafa. Yanzu kadara kun taso da mutum kuna kasuwanci tare, tare ku je ku nemo har kuka kai wata gaba ta samun abin duniya, sai shi Allah ya jarrabe shi da karewa, Allah ya kiyaye. To.
Ɓangaren alwafa, ka ce wane yaka, kar ka roƙi kowa, ai ba zan manci alkhairin da kai min a baya, ga kaso mai tsoka na jari. Wannan shine alwafa. Ka gane ko? To shine al'ahad kenan. An gane? To gaskiya da wafa ɗabi'arsa ce. Ai shine magana ya ce a faɗi gaskiya. Alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah menene?
Siddiqa.
Siddiqa. Hadisin Ibn Mas'ud cikin Bukhari da Muslim. Saboda gaskiya da alwafa ɗabi'arsa ce.
Wal afwa wal ma'rufa khuluquhu.
Afwa da aiki na nagarta wato halin shi ne.
Wal adla siratahu.
Adalci shine ma tarihinsa. Na'am.
Wal haqqa shari'atahu.
Bin gaskiya shari'ar shi kenan.
Wal huda amam imamahu.
Shari'a kuma ita ce limamin shi.
Wal islam Na'am.
inda gaskiya take to shi kenan.
Wal islam millatahu.
Wal islam Eh, musulunci kuma shine milla din shi.
millatahu. Wa Ahmad
Allah ya ce wa raditu lakumul islam
dina.
Wa me?
Wa Ahmad ismahu.
Ahmadu sunan shi kuma kenan. A cikin Bukhari haka cikin Muwatta, riwaya ta ƙarshe a Muwatta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa li khamsatu asma. Ina da suna guda biyar. Yace ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib. Ni ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ni ne Ahmadu. Yace kuma ni ne al-Mahi alladhi yamhu Allah bi al-kufr. Ma'anan mahi eraser, you erase, ka goge wani abu. Da ni Allah ke goge kafirci, shine mahi. Ba washi ke cewa mahi, wanda ga mu kuskure ba mahi bane, almahi, amma an Hausa da suna ake cewa mahi. Sannan kuma ne ina zuwa kan makon.
ahdabi
Sannan kuma ya ce wa anal hashir, ni ne hashiru wanda duk Allah zai tara duk halitturan tashin kiyama a gabana. Matsayi ya kai matsayi. Wa anal aqibu, ni ne kuma the last to come, ni ne na ƙarshen zuwa. Na zo na ƙarshe kuma na shallake na farko a daraja. Shi yasa al'ummar shi mun zo ƙarshe mun wuce kuma na baya daraja. So bai kamata ka wulakanta kanka ba, kana da wannan riga ta mutunci da Allah ya maka. Allah kar ka samu lalata wannan daraja ta samun falalar kasancewar wato al'ummar annabin ƙarshe.
Sallam.
Alayhi salatu wassalam. Na'am.
Ahda bihi ba'da ad-dalalati.
Ahada bihi, haka ne kuwa?
Na'am.
Naka me ce?
Haka ya faɗa, ahadiya.
Ahadiya ko?
Eh. Na ganin dai ahada ɗin shine. Ahada.
A cikin shari'a mai ce, na wasu ce ahada bi fathil hamza ay arshad.
Can ya ce Arshada.
In ka ce arshada ko dai urshidu ne, wane ne daidai? Arshadahu yarshuduhu ko arshadahu yurshiduhu? Rashid al-marshud kenan. Sadaka idan ka ce inna rabbi arshadani, wannan shine daidai. Arshada yarshudu.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To ma'anan ahadi wato Allah na shiryar da mutane da shi ba'd dalala, bayan sun ɓace. Kuma yi haka ne. Sannan kuma me?
Wa u'allima bihi ba'da al-jahala.
Eh, zan sanar da mutane a dalilin shi. Ahadibi Allah ne ke magana. Ma'ana zan ainihin zan shiryar da mutane da shi bayan sun ɓace. Bihi shine dalili. Sannan kuma wa u'allimu bihi, zan ilmantar da mutane bihi a dalilin aiko shi.
Su kuma me?
وأرفع
Bayan jahilci.
نعم.
Sannan kuma ya ce me?
وأرفع به بعد الخمالة.
Yawa, wato zan kuma ɗaga al'ummar Larabawa da shi ba'dal khamala, bayan sun kasance ba kowa ba.
نعم.
In ka ce ar-rajulul khamil, ya zama non-entity. Larabawa ya san su a lokacin? Ba wanda ya san su.
نعم.
Amma da Allah ya aikun su sai suka ɗaga. Shi yasa ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Mun saukan muku da littafi, littafin na ɗauke da mutuncinku ya ku Larabawa, shin ba ku da hankali ne? Afala taqilun. To kaga wannan shine.
وأسمي به بعد النكرة.
Wa usammi, haka na wai ce.
نعم.
Ko haka ne? Wa usammi bihi ba'da nukra, zan ɗaga sunayen mabiyan shi bayan da can ba a san su ba. Sun zama negative, za su zamanto known. Wai san Laraba a da? Babu. Ana ganin kawai sun ci baya, sai gashi Allah ya ɗaga su. Wa san da yaren Larabci ma a da? Yanzu ko da ƙin mutum da so, Larabci na daga cikin yare na gaba-gaba a cikin harkoki na duniya, hatta a majalisar da ake ta Ɗinkin Duniya. Arabi ko sun yi ƙoƙarin wai su mai da Larabci ba, ba za su iya ba. Ƙaddara wata ƙasa ba ta amfani. To ya ishe ka kusa yan kiran sallah sai ce ashhadu an la ilaha illa, da me ake faɗa?
Larabci.
Kalmar shahada da me ake yi? Ya za ka yi da wannan yaran? Samu muna son Larabci. Ni aure na sama da Hausar da mata haife ni, saboda alaƙar Larabcin da annabi na, da kuma Ƙur'ani na, da kuma hadisi na. Baya ga shi duk wani yare ya yi ƙasa. Sai dai koya kawai don saboda, amma ba don Arabi. Shi yasa ba ma jin daɗi a ce ka ga ainihin ɗalibi baya koyon Larabci, baya matsa ma kan shi iya. Ba daidai ba ne. Allah ka yassare mana.
آمين. وأكثر به بعد القلة.
Kuma zan yawaita alkhairai bayan da can mutane ba su da yawa. Yanzu adadin masu musulunta a duniya, ka san adadin su yau? Kafir. Projection in Pew Organization of Research and Documentation na nuna cewa ana jin a shekara ta misali ko 2035 adadin musulmi zai ƙaru sama da adadin Kirista. Suka ce a yanzu ɗin ma there are more practicing Muslim than practicing Christians. A haka ne. Jin suna ne kawai. Masu zuwa sallah musulmi sun fi yawa, ko shakka babu. Shi yasa komai sai kwaikwayon musulmin ake yi. Ko? Kwaikwayon su ake yi. To wane ne ke abu har na sha gaya muku prime minister in the case mai yake cewa su fa ba fa musulmi suke rigima da su. Musuluncin ne ya dame su da annabi musulmi. Sun riga suna ta yawa. Ya za ka yi da su? Sai muka ce mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Ka riƙe musuluncinka da kyau, ya zama shine identity ɗinka. Baka da wani dalili ka jere kana ta wani ɓoye-ɓoye, ai ka zo cikin mutane ne, to kuma ana samun haka. Na taɓa gaya muku da daɗewa, 2004 na je wani taro a Kenya, a nan yankin Rift Valley kusa da yankin Nakuru, kun san Kenya. Masaukinmu a cikin Nairobi ne. BBC suka shirya taron. I was invited 2004, shekara 20 da nawa yau. Malam, ana cikin tsakiyar taro, ni dai a sani na a wurin ni kaɗai ne musulmi. Ashe akwai musulmi ne ban sani. To sai na ce da mai kula da taron, Dr. Wane, na ce, "Look, I want to pray." Ya ce, "Okay, okay, okay." To ban sani na ne alƙibla ba a wurin. Dan mun tafi ƙauyen ƙabilar mutanen da ake cewa Masai. Dogayen nan masu abin nan. To a nan ya za ka yi aiki da fa'ina ma tuwallo?
فثم وجه الله.
Na yi sallata. Ashe akwai wani yaro wai shi Mu'ammar daga ina jin Mauritius ko kuma Comoro Island. Yana kallo na, musulmi ne ashe. Na ƙara sallah na zo. Sai zo same ni ke ce, "Ah, so you pray?" Yeah, I pray. I'm a Muslim. Me yasa ba kai ba?
To ai na ga idanun mutane ce. Idanun mutane? Ina ruwanka da su? Na ce haba ɗan uwa, in ka mutu yanzu fa. Ni idanun nasu na kalla? Ka yi kuskure. To akwai irin wannan. Wani ɗan uwa kuma yake gaya mai ya ce sun taɓa sauka a wani airport na ƙasashen Laraba. Aka kira sallah kusan ba wanda ya zo, sai da shi da wasu suka kabbara sallah. Suna ƙara sai ga mutum sahu ya wajen guda biyar. Ashe duk musulmi ne. Kowa na gudu kara ce, kai kuna sallah ko?
Subhanallah.
Wani irin wulakanci ne haka?
Rauni.
Kaga arniya ka ganta a nan AKTH da cross tana wani takama misali ka.
Sosai.
Amma kai kana ɓoye identity ɗinka? Ba daidai ba ne.
Malami na baka labarin na amsa.
Na'am?
Ina baka wannan labarin a Amsterdam.
A Amsterdam ko?
1982.
Na'am.
No, November, December. Mun kona.
A Netherlands kenan.
Ne, mun fito daga hotel. Wasu sun kawo mu, mun shiga arrival, departure hall. Shikenan sai muka buɗe kanku agogo, sai muka ga lokaci ya yi.
Na sallah.
Mu daga Kano mu shida. Shikenan. Sai wani kawai ya roƙa kiran sallah. Wani mutumin Hadeja ana ce da shi baban ɗan lema, liman ɗan lema.
Na ji.
Shikenan da ya ranko da kiran sallah yana da iziyarsa da wane ne wane ne. Ni kuma ni ne yaro a cikinsu. Sai na tada iƙama. Muna tada iƙama, shikenan mu shidan nan mu muka kabbata harama farko. Muka tada sallah. Za mu kuma ƙasar ne, za mu tafi Dubai, Dubai, daga Dubai Karachi, daga Karachi sai Bangkok.
A Thailand kenan.
Thailand headquarters. Shikenan da muka yi da sallah, da muka juye bayan mu, sahu ya kai huɗu, duk Larabawan nan da Turawan nan suka bi bayan mu. Sai suka rinƙa rungumar mu. Ina ɗan cizon Larabci kaɗan kaɗan, sai suka ce, "Min aina antum?" Nahnu unasun min Kano. Nutawwilu safara min huna ila insha Allah.
To kaga wannan ya nuna maka me? Akwai inferiority complex, akwai complex. Ka ringa jin ash-shu'ur bin naqas. Da mutuncinka, addininka, ka ɗaga kanka a ko'ina. Ce kai musulmi ne. Halayenka nagari su ne ID ɗinka. Saboda Allah ina kira musamman ɗalibai da ke zuwa NYSC, ku dinga daina ɓoye identity. Sa hijabinki ka yi sallah, ba mai ce da kai dan me. Kai ne kawai kake jin ka kasa. To ba daidai ba ne. Hana locked.
Akwai 'yar gaba kaɗan.
Za mu iya kammala, zai yiwu? To ƙarisa.
Wa ughniya bihi ba'da al-aila.
Kuma zan wadatar da duniya da shi bayan talauci.
Wa ajma'u bihi ba'da al-furqa.
Bayan mutane furqa sun rarrabu, to kuma zan haɗa su.
Wa u'allifu bihi bayna qulubin mukhtalifatin wa ahwa'in mutashattita.
Zukata da suka rabu, kowa ya kama gaban kanshi, zan haɗa zuciyar. Wa allafa baina qulubihim. Haka Allah ce ko. Ma allafta. Na'am. Da Da soye-soyen zuciya mabambanta.
Wa ahwa'in mutashattita. Wa umamin mutafarriqa.
Kuma al'ummomi mabambanta.
Wa aj'alu ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
Allah bai faɗi wannan ba?
Ya faɗa.
Zan sa al'ummarsa su ne mafiya alkhairin al'umma wanda aka fitar da su. Amin wa iyyakum. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu kwana a nan, da yardan Allah za mu ɗora idan Allah ya ba mu dama lokaci na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, kurakuran mu Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum.